Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Barka lafiya lau. Alhamdulillah. Ya gidan? Madalla.
Baba, dama na yi biya gida ne, na aika Hafsa ta fito, sai na tarar bata nan. Sai na ce to bari in biyo na gaishe ka, sai ko zan samu wani bayani daga bakin ka.
Eh, Hafsa ai na tura su binni, kuma dama na gaya ma suna binni can wajen yayansu. Can suka koma.
Ka ga Hafsa ai tana so na, ina son ta baba. Shine dama abin da nake so dama baba, ka duba ka gani. Hafsa wallahi tana so na, ni ma ina son ta baba. Yasa na ce ma bari mu biyo ma in ƙara sanan maka da yake faruwa tsakanina.
Kai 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 yaro. In tana son ka kana son ta, to dai ga magana da na gaya maka. Shine kawai abin da ya dame ka ne. Ni ga abin da ya dame ni harkar kasuwancin nan nawa. Ka gani ina roƙon Allah ya kawo mai siye in siyar dan je in biya bukatata. Ko baka gane ba? Saboda haka can ka je can karata.
Baba, zan iya zuwa can gidan?
Ban sani ba kai dan uwanka haji. Ban sani ba. Kada ka sake zuwa min da wannan magana, na gaya maka.
Baba, ya haƙuri.
Za ka bari ko ba za ka bari ba?
A huta lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa. Ka ce da ni wai wai tana son ka, tana son ka, to je ta son ka mana. Ni ga abin da nake so, ga kuma abin da nake sa a gabana. Ko karatu ne ya ga ma so ɗaya, so biyu, so uku. Ai in dai baka fuskance shi ba, ka zama da kiki, ka zama da kiki.
Ai da ke sani ba. Kin san wani lokaci wato ni dai kurin da yanzu zan fita ne ba zaki. Shine aure. Amarya kenan. Ai biki taɓa laifi a gurina ba. Kuma ban ga ranar ba. In dai laifi ne a gurina ban ga ranar ba.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Idan ina tare da kai kana sa ni nishadi.
Na san da wannan. Ai biki sani ba. A duniyar nan ta Malikiyo Madina har kullum ana so ka zauna. To ban nishaɗantar da ke ba zan nishaɗantar. Ai.
Ai kurin na tsaya na baki nishaɗi kurin shine farin ciki na.
Haka ne. Yanzu dan ka fita yaushe za ka dawo? Za ka dawo da wuri?
To ai kin san yanayin aikin ne. Zan iya fita da tunanin zan dawo da wuri kuma aiki ya riƙe ni. Ko kuwa tsaya tukuna amarya. Ga ƙannena nan, duk abin da ya kama za mu zauna mai fira in baki nishaɗi, ga ƙannena nan.
Kannanka?
Eh.
Ai na san da su, amma kai nake buƙata dan Allah dan ka fita ka dawo da wuri.
To shikenan, an gama. Zan yi iya bakin ƙoƙari na. Yanzu abin da ya rage kawai ki gaya min abin da kike so, abin da kike sha'awa, idan zan dawo na siyo miki da shi. Kina son ɗawisu kike buƙata, farfesun ɗawisu, ko kuma kina son raƙumin gwangwani, ko kuma siyo miki kunkuru da skararre a cikin kankara wanda za ki sarrafa shi ki. Idan kina buƙata zan to miki.
Na fara ko?
Amarya kenan. Amarya kenan.
To shi kenan. A dawo lafiya.
Kuma ina so zan miki albishir. Idan Allah ya kai mu daga nan zuwa gobe ko nan da kwana 3, zan ɗauke ki mai kudungurin mu je nuna miki sabon gidan da na tanadar miki, saboda na gaya miki daman ana yin auren nan akwai gidan da na sai miki.
Wow.
Zan ɗauke ki mu je. Nan GRA ne.
Wallahi ina ji daɗi sosai.
Eh, Alƙur'an burge ni kike wallahi. Ai wani lokacin na gida kamar ba zan fita ba. Sai na yi bakan a gida kuma sai na tuno aiki sai in yi waje. Zan je sai Allah ya dawo da ni.
To a dawo lafiya mai gida.
Amin amin. Sai Allah ya dawo da ni.
Allah ya tsare.
Masha Allah.
Yawwa. Hafsa, har kin fito? Hafsa, magana nake kin yi shiru.
To dole sai na saurare ki me?
To, Hafsa, me yayi zafi haka?
Abin da aka ɗora a wuta.
Ni abin da nake so in nuna miki, dan uwa dan uwa ne, kuma ka riƙe dan uwanka, ka yi zumunci da dan uwanka. Zuwan su binni ɗin nan insha Allah zai zama alheri a gare mu, kuma su ma zai zama alheri a gare su. Kuma ko meye aka yi haƙuri za a ga maganinsa. An ce mai haƙuri yakan dafa dutse har kuma ya sha romansa, kuma yana tanɗe hannunsa. Kin gane ko? Saboda haka ina mai nuna miki ki yi haƙuri, yaran nan su je birnin nan wajen ɗan uwan nan nawa. Kin ga idan ya kasance cewar na ce ba za su je birnin nan wajensa ba, kin ga zai ji wani abu, kuma shaidan zai gizga mai wasu abubuwa a zuciyarsa, ya ga cewa ba na yarda da shi ne, kuma ba na zan ci masa mutunci akan dan ni ina da haihuwa.
Malam, har yanzu ka ƙi ka gane me nake nufi. Ka riga dai ka san halin Hafsa, ka riga ka san halin Sirajo. Yaran nan ba sa jin magana, a nan ma ya Allah ya cika. Bare sun je birni idan su ya daɗa wayewa. Wata rana fa in suka gama hanya ma sai su ce ba mu muka haife su ba.
Duk sai mu ringa roƙon musu shari'a shiriya, insha Allah abin da yake tsammani a zuciyarki sai kiga sun dawo a nagarce, a ilimance, a tarbiyyance, a ɗayance.
Abin da nake so ka gane kenan. Allah malam?
Allah kuwa.
To shi.
Eh, saboda haka ki yi haƙuri.
To na amince malam.
Eh, ba abin da za mu fata Ubangiji Allah ya shirye su.
Siraj kuma a kicin?
Shegen bakin naci.
Siraj. Me na ga kake haka?
To ban gane me haka ba.
Naga kamar abinci kake.
Abinci nake girkawa mana.
Girki? Siraj, na yi abinci na zuba muku a cikin kula sana yanzu ka ce girki kake?
Ba zan iya cin naki ba, shi yasa zan girka nawa.
Ba za ka iya ci ba?
Rai ma kuwa.
Siraj, ka duba yadda ka mun kace-kace da kicin nan. Hmm?
Eh, na yi kayanki ne ko ke kika siyo? A nan kika zo kika same su.
Haka ka ce?
Rai ma kuwa.
Yanzu abin da za ka gaya mun Siraj, duk kyautata muku da nake a cikin gidan nan ba kwa gani? Haka za ku yi mu?
Kyautata mun na me kike? Ba abin da kike mun.
Shikenan.
Hello? Allah taimaki abokina ango ka sha ƙanshi.
Kai kwana biyu ma shikenan gaba ɗaya kawai saboda kayan amarya gaba ɗaya ka jira zuwa inda nake. To. Wallahi gashi muna ta fama da jama'a. To yaushe za ka zo? Na gaya maka akwai wata saiwa da da nake so in ɗan jika maka in sa ma a cikin shayi in nuna maka ni tsohon mai shayi ne. Wallahi tallahi. Ka zo mana, ya kamata ka bullo ko da an jima ne. Eh. Eh, kaga ita ma sai mata haɗin kauri. Aba, wallahi tallahi. Eh. To yau da kai riƙe ka da yawa dan sallamin jama'a ko? Eh. Sheki abokina, ango ka sha kanshi, ango ka sha kanshi. Na gode, na gode, sai ka zo Allah ya kawo ka. Ka to mun da shi, eh, ka to mun da shi. To. Ango, ango.
Ya gari kwana da yawa.
Ya wani shayin kace.
Sai ma na
Ko ya na ganka kuma da jakunkuna kuma na ka ina jakunkuna
Ya shayi. Na je ta mota.
Zauna in haɗo maka, zauna.
Ka san ba na cin abinci sai da amarya.
Kaga sai wani shaƙi kake yi?
Eh, aure kenan. Aure kenan. Kaga yanda na koma. Ai har wani sheki nake na je wajen amarya. Kuma shagwaba ni ririta ni take wallahi.
Aure rufin asiri.
Yaya ƙoƙari dan da karmin kwai da Allah da karmin kwai. Da karmin kwai. Salamu alaikum amarya. Amarya. To. Wai ki Salamu alaikum. Abin ya tsorata ni fa. Amarya salama nake fa.
Ah, sani da.
Yau sannu. Kin tsorata ni wallahi. Tunda aka yi auren nan, aure muka yi ni da ke aure na kwatance. Wanda duk wanda aka sani a nan yankin ko kuma nan unguwar ya aure dole ina so ya yi rayuwa irin tamu. Amma ce na shigo tun da kakwar gida har na shigo cikin gidan nan farfajiya ne sallama na shigo falo sallama daidai sai da na yi bakwai. Kina ji na kina ɗaki kurin kina kwanci kina kallo. To na san cewar akwai wata matsala tsakaninki da Allah ki fito ki min bayani dai da wani abu ki gaya min.
Amma gaskiya bayan fitanka ban samu kwanciyar hankali ba, ina cikin bacin rai.
To
Saboda abin da Siraj suka yi min da su ban ji daɗinsa ba. Wai yanzu ka duba Siraj, na yi abinci na zuba a kula, amma suka ƙi cin abincin. Shiga kicin yayi ya je yayi ta barnata kayan abincin na yi min kaca-kaca da kicin wai dan ina mishi magana. Siraj ya bangaje ni.
Inna lillahi. To ni dai magana da zan gaya miki haƙuri zan baki.
Ke mata ta ce, kuma zaman aure ke tsakanina da ke. Su kuma ƙannaina ne, amana suke a hannuna, dole in riƙe su kuma in kula da duk abin da zai taɓa mutuncinsu. Saboda haka ki yi haƙuri, don Allah ki yi haƙuri. Kuma zan ja musu kunne, wannan matsalan Allah da ba za ta sake faruwa ba.
Ba komai. Amma na tambaye ka mana.
Allah ya sa na sani.
Ina fata dai za ka gaya min gaskiya.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kika tambaye sai na gaya miki. Da abin da kike so ki tambaye ni kuma zan gaya miki shi inda na sani.
Ina fata sirrin da yake tsakanina da kai baka gaya musu ba.
Ya kike irin wannan magana? Wannan ai magana ce wacce bai kamata ma ki ɗauko ta ba. Dan kin san cewa ni ba zan yi haka ba. Wannan sirri ne fa tsakani na fa da ke a zaman aure. Kuma sai na ɗauko magana kuma haka kullum zai zo ga ya ƙanne na. Sai ba za a kai ba. Duk abin da na san zai taɓa zamana da ke ba zan kuskure ne ba. Saboda haka wannan magana ma kar ma ki kuskura ki ɗauko ta ki shigo da ita cikin wannan tsari.
Ba komai, ya wuce.
Yakwa to ya huce. Ba wata matsala.
Ba komai.
Saƙo mako. Wannan abokina Sama'ila masu shayi shi ne na je gurinsa ya ce idan zan to miki da saƙo gashi. Ko buɗa ban ba.
To, duka wannan nawa?
Naki ne wallahi.
Ba komai. Sani. To bari in kama ruwa ka sha.
Yawwa, ɗauko min rama ɗin tibin nan da Allah.
To.
Kin canza tasha ne? Shi ya sa na tara ku. Ko ku kuna ganin abin da kuka ya dace. Ai bai kamata ba. Na yi tunanin cewa duk abin da zai sa na ji daɗi a raina kuma ya kamata a ce kun san shi.
Kaga ya.
Har ki min wata magana, rufe min baki. Idan kuka gaya wa Farida abin da ta ji daɗi kamar kun gaya ma. In kuka kuskura ni da ku ne kuka gaya ma abin da ya ɓata mu rai, wallahi ba za mu zauna lafiya da ku ba. Na gaya muku wannan. Saboda haka Farida ke nake sake baiwa haƙuri, ki ci gaba da ɗaukar yaran na a matsayin ƙannanki tamkar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. In kika yi min wannan to ni kin gama min komai.
Ba komai mai gida. Ai ni a zuciya ta wannan maganar ya riga ya wuce. Yaran da na ɗauke su tamkar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da su.
To na gode fa. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Amin amin.
Ana magana kuna jin mutane. Ɗaya guda.
Fushin zuciya, fushin zuciya,
Wannan ba kwana biyu ba zai fi nuna da ɗan yatsa fa.
Mai gida ai yara ne. Ka bi su a hankali.
Ba bugun zan ba. Ai bai ki sani ba. Wani lokaci agwagwa tana son yayanta take tattaki. Ina sane. Sai ne kamar zan yi duka ba dukan zan ba. Sai na kumfan baki tukuna. In ma na da kesa suka yi ranga-ranga ni zan ɗiba zuwa asibiti. Amarya ta kenan kuma rabin na kuma wacce na saki a raina ko da yaushe nake kallo nake jin daɗi. Allah wallahi.
Shi yasa nake so in ringa ganin
Yanzu abin da za a ɗauko mana alban ɗin nan mu baje mu kallon hoto mu tuna baya.
Allah.
Allah wallahi.
Ce tuna baya za mu yi.
Dole sai mun tuna baya. Ɗauko min alban ɗin nan. Ai biki sani ba. Kin san ni wato ni da ke sai Allah.
Haka ne.
Na yana so a ga ɓacin raina ya fito ki. Allah wallahi.
Yau sannu da zuwa ya.
Ya wasannin ku dai.
San da zuwa.
Yawwa. Sai ki zauna, ke ba za ki mori lokacinki ba. Ba ki da wani aiki sai latsa-latsan waya ko? A tsaya mana, wannan leda ita ce taku. Wannan karamar ita ce taku.
Yaya dama.
Nace sun je asibiti, ta je asibitin ko?
Eh, ta dawo tana cikin.
To, au, tana ciki? Ka ji magana, tana ciki kenan.
Yaya dama.
To.
Yaya dama.
A za ku mai da ni wani kallo-kallo kenan. Ko wani shawaragi. Ya zai magana kin wani zungure shi kin hana shi magana.
A'a dama yaya wata zai yi yaushe zaka kai mu shopping da mu da anti.
Kyale shi magana. Yaro kenan. Bai da kin ƙyale shi ma ya faɗa. So nake mun dan samu hutun aiki nan zan zo na gindaya mota ce kowa ya hau. Ku hau kowa i kama guri na ɗauke ku lungu lungu sako sako duk wani gida da aka ce na wasanni ne ko na gargajiya ko gurin ziyara ko har gidan zu zan kai ku. Eh, shikenan.
Amarya kenan, kina ta ina ne? Gani na shigo da tamfatsa tamfatsa ledoji, karɓi da Allah.
Kin ga wata katuwar leda a hannunsa.
Kai da me zaka ce mai? Ka wallahi baka da wayo har yanzu. To an riga da kai da me zaka yi magana akai, an riga da an mai asiri an gama da shi.
Gaskiya.
Wai kina ina ne amarya? Kai kuna nema fa ku rena hankali. Na zo kuma kun ce mun tana ciki. Na karɓi na raba idanuna. Na a kuna so ku ce mun ɗaya biki sani ba. Ni nan na shiga ana ta mun ƙararraki kina ciki. Sai zai ki ce mun kina nan kina abin nan.
Wallahi na dan zaga.
An dawo lafiya?
Lafiya.
To madalla. Da za ku yi min shega kenan. Ku ce min tana ciki ashe tana waje. Wannan yaran nan kuma na ga alama fa cewar komai ya daidaita.
Wallahi.
Amarya kenan. Ai biki sani ba. Magana ta ƙarshe tsakanina da ke kuma zan nemi wata alfarma a gurinki. Na san kuma cewa za ki mun.
To.
Yawwa.
Alfarma kuma ta me?
Eh, to za mu yi baƙi a nan gidan. To tunda kwa za mu yi baƙi a gidan nan. Saboda haka ni na san cewar baki da matsala. In dai maganar a gyara girki ne, a gyara miya, sarrafa miya, na san ki. So nake ki mun miya kurin mu ji hula tana ta dungurowa daga ka.
Wai yaushe bakin za su?
Gobe gobe.
Gobe gobe.
Gobe.
To shikenan. Mai gida ai baka da matsala wajena.
Yawwa.
Ko ka san in wurin iya girki ne?
Wannan gaskiya ne.
Ni gwana ce. Kai ba hula ba, ko kansu ma sai sun manta in Allah ya yarda.
Allah miki albarka. Ai na san ki in dai wajen iya girki ne da wajen iya sarrafa zoɓo, wajen sarrafa jinja baki da na biyu. Ni ɗin ma kuma ba a shirye nake ba, dan yanzu ɗin so nake tukunya ta yokar.
Ka ce cikinka na kiran ciroma.
Kin gano kenan, kin gane lagona.
To mai gida sai ka Sai ka ce baka sani ba.
Na san ki da miya. Na san ki, mu shiga. Kai, dan yamin kafar ka kun kai, dan yamin kafar ka dan gogo mana. Go da Allah, yaran nan yaran nan. Alhaji Allah, assalamu alaikum. Amarya fito. Kaga dai gida ko?
Na ga gida.
Tana ɗaki fa.
A'a, sanda
Ga yau dai ga babban bako.
A'a, to sanda zuwa bako.
Sanda zuwa amarya.
Sannu fa.
Sannu fa.
Ki fito mana da alƙawarin da na yi da ke na girki.
Bako.
Shi ne ma yake zai wakilce su, su zauna kasuwa shi zai zo.
Allah sarki.
Dan ya zama ganau. Fito mana da girki.
Sanda zuwa.
Yawwa, zauna alhajin Allah. Ka ga shin kuɗa ce irin ta masu fita ƙasar waje.
Yawwa.
Ai baka sani ba. Ka san na sha gaya ma. In dai da yawa jariri ango ne.
Ai kwana ne alama.
Kullum ka ce wai na ƙi ne aure, na ƙi ne aure, to gata.
Na gani.
Eh, ka duba gidan nan yanda neman fasali.
Ai na ga alama gidan duk dai kai gaba ka ban.
Na yi ƙoƙari wallahi. Ai duk kuka sa na hanya. Iya girki a wajen ta ga hankali ga haƙuri ga tausayi.
Na gode.
Lokacin aka zo ta sa na kyautar dole ko ban shirya ba.
Gashi kuwa ka yi yanzu.
Ai dai kana so ka yi aure ka mori mace mai haƙuri.
Eh gaskiya.
To ka je jihohi uku a Najeriya. Ko ka je Adamawa, ko ka je Maiduguri, ko kuma ka zagayo ka gama gararan barka ka dawo babban birnin jihar Kano. Kanan mu ta Dabo. Ka zuba girki.
Wai kullum irin wannan abun ake Amma fa kana ɗiban da biyu.
Irin wannan take mun fa. Tashin farko laumar farko zaka ji hular ka ta yi fi kamar za ta ɗaga. To tsabar cewar girkin ya kai girki ne. Na ga kada ta abin nan. Ce wallahi.
Abincin ne yayi.
Ya sha magi kenan.
Amma ya kamata kai ma ka dan taɓa.
Daɗin tsiya ne.
Ka taɓa. Kai ma ka taɓa ka ji abincin.
A in ka je ƙarshen kwano sai ni ma dan yi tabarruka, ni ma dan taɓa.
Dan dai taɓa ɗin dai kaɗan za ka ɗan Ka ɗan taɓa ɗin dai.
Zan taɓa wallahi.
Abincin ne na ji. Ai kaɗan dai taɓa ɗin.
Ai baka sani ba. Ka san da yake ta riga ta sabar min wani lokaci. Tare da ita muke ci abinci. Kuma sai mun zo mun zauna. Ta zama.
Abincin yayi masha Allah. Daɗa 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 daɗa.
A baka sani ba. Wannan girkin yanda ya sha magi sai na kai mata taji yanda yake. Domin ta taba za ta gane cewar girkin ya aikatu.
Eh gaskiya kai wata ita
Wannan gaskiya ne. Eh. Yawwa. Wannan bari na zuwa.
Okay to shiga ka wuce.
Amarya! Amarya! Fito da Allah ya kina da.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
La, Hajiya.
Na.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu, ya gida?
Lafiya lau Hajiya, ya hanya?
Lafiya kalau wallahi. Wallahi ya ce a gaishe ki, yana gida, yana nan lafiya lau.
To na amsa ba abba.
Shiru shiru.
Hajiya, mu shiga daga ciki.
Ina, ai ba zan shiga ba, gidan sarki kuma na shiga. Ai ba a haka, ai ni ma wucewa zan yi, nace bari in zo in ga duba lafiyanki.
Hajiya, ya kamata mu shiga daga ciki, ko ruwa ne ki sha.
Ba zai yiwu ba, gidan sarki a ce in shiga in sha ruwa, ina maganar shan ruwa, ai ba a haka. Ina ya za in shiga gidan sarkin ce wani zan sha ruwa ko abin nan. Wa'innan wasu yara ne wa'innan?
Kannin mai gidan na ya ce.
Kannan wane? To yaran nan da ganin su ba su da tarbiyya. Anya ko yaran nan ba sa musguna miki? Jibiyan da kika kuɗe kika je me? Ki gayan gaskiya, me suke miki yaran nan?
Inda da matsala ai zan gaya miki. Ai ban da wata wanda tafi ki. Ke mahaifiyata ce, akwai wani abin da zan ɓoye miki ne?
Ba damuwa. Kowa rai zai wa daɗi bara me shine, in kin so ki faɗi gaskiya, amma baki faɗa ba ke kika san in te wari za mu ji. Ke kika sani, sai ki ta zama cikin hukuba da wahala da wulakanci. In ba ka ba ki duba yara ba tarbiya ba komai, in ba suna musguna ki ba ta yaya za su wuce nan gurin ko sannu ko wani abun nan, ba san girman babba ba, ba san darajar babba ba a rayuwarsu.
Hajiya, yanzu inda matsala ai zan gaya miki. Akwai wani abin da zan ɓoye miki ne, kina mahaifiyata?
Wai dan Allah ka ga dama wannan ce ba wata.
Ita ce. Kusan kullum sai ta zo ta takura mutane.
Kwaɗayi take zuwa ne.
Kai, a cikin ku wane ne ya ci mutuncin baƙina?
Ni babu ruwa na yaya.
In ta wuce
Ke ba gaba ɗaya ba kike zuga shi fa. Ke ba kike zuga shi.
An ta wuce ce ta ce.
Na riƙe ku amana, amma ku ba ku gane na riƙe ku amana ba. Zan kawo baƙo kunya ta min shi ko? To shikenan.
Kai ma za a ka ce mai ni na saka.
Kai mana ke fa kika ci zuba.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Gafara, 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 bani, ya mun kafaɗar ka, ya kafaɗar ka, ya kafaɗar ka. Kai ma ba ni kafaɗar. Gyara mu nan.
Lafiya Alhaji?
Ya ki wata magana.
Dan haba, haba, ka bar wani.
Gafara.
Alhaji, dan Allah ka bar. Haba, haba. Me haka? Eh? Ka sa yara gaba kana ta dukan su?
Ke ba ki gane wannan sun zama abin nan ba. Sun fi tsare wa'annan da kike kallon su.
To Alhaji ya isa haka, dan Allah kai haƙuri. A bar su haka.
Wannan yaran fa sai na ɗau mugun mataki a kansu. Kaga wannan? Wannan kake wani murguɗa baki kamar kana koyon tauna. Shikenan. Kin haƙura ko?
Ba komai Alhaji.
Da Allah ki yi haƙuri.
To ai Ya haƙuri, ba komai.
Ki yi haƙuri da Allah. Kwanan nan zan kai wannan gidan mari. Kwanan nan akan ki. Kwanan nan. Ba gajiya nake da duka ba. Amarya?
Fushin zuciya, fushin zuciya, soyayya da daɗi, rayuwar nishaɗi, so mi nishaɗi.
Lafiya Hafsa, kika zo kika tsaya ma aka?
Yi an tsaya miki ɗin ko ba za a tsaya miki aka ba?
Ke? Ni nake miki magana kina bani wannan ansa?
To laifi na kika gani? Tambayar da muka zo yanzu me miki, me yasa kika sa yayi da ke mu?
An sa shi da ke kuɗin saboda ke ga kinan mara kunya shine yanzu zaki zo ki tambaye ni ko?
Ba gaskiya ta faɗa ba, gaskiya ta faɗa ba, munafunci kika aka fasa mana jiki ko?
Kai?
Kin yi munafunci an da ke mu.
Ina magana kana magana? Ni har zaka kira mara kunya? Kai har ka isa in yi magana ka ce min mara kunya?
A to ai gani
Munafunci mana kika yi. In baki faɗa ba zai da ke mu.
Gani muka yi ma ai nan gidan yayanmu ne ba gidanku ba ne, ba da shi kika zo ba. Ko don haka dole mai magana, kin yi munafunci an da ke mu.
Ke Hafsa ki kiyaye ni. Wallahi na rantse miki ki kiyaye ni. Mara kunya irin ki. Ina magana zaki ringa ga maganar san ranki. Wallahi sai in kai miki duka.
Wallahi in kika da ke ni ramawa zan yi.
Ni zan da ke ki kira ma?
To rama. Dala sakani. Ke wallahi banda kina cin arzikin yayana wallahi da sai na barar da ke a gurin. Sannu.
Ɗan ruwa ma kin ki ki sha, ɗan sha ruwan nan mana mu gani. Wannan wani irin aure ne yarinya tunda ta aure shikenan jiya da duk ta lallace. Idanuwan nata ma duk sun faffaɗa. Kai, wannan wani irin bala'i ne wannan, inna lillahi wa inna.
Salamu alaikum Hajjaji.
Na san da zuwa.
Yawa, san da zuwa. Lafiya dai?
To tunda dai ka tafi ka ban mu dai ga jiki nan dai yanda yake dai. Ka tafi ka ban mu haka yake, ba wani canji.
Ai jikin dai na ga gaba ɗaya kullum abin ba sauƙi. Wallahi ba sauƙi. Kuma ni rashin lafiyar nan ta tafa. Kullum fa jikin nan fa sake firgita ni ke, sake razana ni ke. Kuma ake duba. Duk gaba ɗaya fa yadda ta koma.
Wallahi.
Sanu. Sannu.
Kamar ba ta gani sosai.
Tana gani. Tana gani.
Ko?
Tana gani. Za ki ga ta yi guri da ido kamar za a yi wa karya hoto, tana gani. Yanayin ciwon ne kuri ki hana ta magana.
Sannu, unguwar ruwan ki sha.
Ni dai ina ta baki haƙuri, kuma waɗannan yara in dai su ne suka yi sanadiyar wannan tsiya ta rashin lafiyar nan taki, to kwanan nan zan mutu kana hanci.
Sannu.
Ko a kori kura zan je in ɗauko ne wata take kawo itace layi na kai ta asibiti.
A kori kura? Sai ka ce itace zaka kwasa? Dan dai ba yarka bace? Yanzu yarka ce aka yi mata haka zaka zai maka daɗi har ka ce wani a kori kura dan baka da imani baka da mutunci?
Ai haƙuri, zan ɗauko gwab. Zan ɗauko gwab.
Wallahi da ba din gidanka nake ba ina jin kunya ka a matsayin ka na sirkin. Wannan maganin da na watsa maka shi a fuska. Dan kai ma ka ji ko da daɗi.
Kuri za a yi, bari na ɗauko gwab.
Sannu. Sannu. Taka a hankali. Sa takalma.
Salamu alaikum. Yawwa hajiya, ki ɗan zagaye tsakar gidan da ita dan ta je ƙwarin jiki. Ta ji ƙwari sai ta mai da ita ɗaki.
Wani irin zaga? Yanzu saboda Allah yarinya ba ta da lafiya ka ce wani in ɗauke ta in kewaya da ita.
Kin san da yake ni da ba ta da lafiya ba ina jin komai wallahi.
Wani ƙoƙari kai gacin nan za ta mutu. To tun da kai ba za ka iya ba gara ni in ɗauki kayana in yi gaba da ita in na so in kai ta asibiti na.
Ina nufin ba na samun wannan saiti. Ina yi ba ta da lafiya.
Eh to dama.
Dan Allah ki taimaka min hajiya.
Ai dama kwakwalwarka ba sai ne da ita ba. Nan da za ka aure ta haka ka dinga zuwa kana ta magiya.
Eh, wannan gaskiya.
To yanzu kuwa yau an wayi gari cuta ta kama ta ka kasa abin da za ka yi. Wuce mu tafi, mara mutunci kawai.
Ya haƙuri a jaji. Ki taimaka min da.
Mara mutunci.
Dala ja ki mu da ba.
Ai sai dai ka mutu, zan ma turo a ɗiban mata kayan sawanta. Sai dai da ɗan kwalinta ka ba za a bari a gidan nan naka ba.
Dan girman Allah wannan hajiya.
Kar ka bari in tokare ka da kafa ta baya. Kar ka biyo ni na gaya maka.
To shikenan.
Mara mutunci. Ka iya zuwa ka ɗiba.
Wallahi
Amma ba lafiya ka ƙi ka kuskura ka ɗan taimaka.
ba sai na bi ku ba, Allah ya tsine mu albarka sai na bi.